Assalamu alaikum yan uwa, muna da ƙara tuni cewa in Allah ya yarda daga yau wata ɗaya ya rage daidai zuwa bikin ranar Hausa ta duniya wanda ake yi a kowace shekara a ranar 26 ga watan Agusta. In Allah ya so ya yarda a wannan shekarar za mu yi bikin a karo na 10, domin a shekarar 2015 muka fara wannan biki.
A lokacin da kuke saka rigar Hausawa, kuke ci kuke sha da sunan Hausa, kuke kuma yaudarar Hausawa, har ake ce maka kai mujaddadi ne. Abinda ake rubutawa a shafinka kenan, kai mujaddadi Sunusi na uku. Ubanka zan ci la'ada waje. Al'ummar Hausa, kun ga wannan Abdulbaki Jari, ku kalli ƙwayar idonsa, ku kalli kunnensa, ku kalli haƙwaransa. Ya yi kama da tsarkakar Bahaushe? Wannan miƙiyinmu ne, miƙiyinmu ne. Kun ga Fulani? Ta'addancinsu wallahi ya fi ta'addancin da a yanzu Yahuda suke wa Falastinawa. Domin su waɗancan ta'addancin da Fulani suke, wallahi Yahudawa ba sa yi. Waɗannan gypsy, waɗannan ƙaramuta, waɗannan 'ya'yan cire, 'ya'yan zina, 'ya'yan gaba da alfatiya, mugaye masu yi wa Hausawa zagon ƙasa. Waɗannan la'antattu kenan. Abdulbaki Jari, Allah ya la'ance ka. Domin Allah ya riga ya faɗa mana duk wanda yake ansa sunan uba ba sunan ubansa ba la'antacce ne. Kar mu je mu da nisa. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar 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 ɗan Fodiyo, ya tsine wa duk wani bafulatani da yake taka doron ƙasa, ya tsine wa uwar da ta haife ka, ya tsine uwar Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto. Ɗaya kenan. Yau biyar ne. Ai jiya uku muka yi. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar uwar ɗan Fodiyo, ya la'anci uwarka, ya la'anci uwar Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, ya la'anci uwar duk wani bafulatani da yake taka doron ƙasa. Biyu kenan, sauran uku. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar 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 ɗan Fodiyo, ya tsine wa uwarka, ya tsine wa uwar Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto. Uku kenan. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa uwar uwar ɗan Fodiyo, ya la'anci uwar ɗan Fodiyo, ya la'anci uwarka, ya la'anci uwar Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, ya la'anci uwar duk wani bafulatani da yake taka doron ƙasa. Sauran ɗaya. Ka gani ko? Na mu ci gaba da yi gobe in kai bakwai. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa uwar uwar ɗan Fodiyo, ya la'anci uwarka, ya ƙasƙanta ka, ya wulaƙanta ka. Allah ya tozarta yadda ka haifa. Allah ya wulaƙanta ta. Allah ya tozarta ta. Allah ya tona mata asiri. Ubangiji Allah ya sa ta zama masifa da bala'i a kanka, a kan uwarta, a kan duk wani bafulatani da yake taka doron ƙasa. Allah ya ƙasƙanta ta. Allah ya wulaƙanta wannan ƴa taka. Allah ya la'ance ta. Allah ya tozarta ta. Allah ya haɗa ta da masifar da ba ta da magani. Allah ya haɗa ta da cutar da ba ta da magani. Ba ta mutu ba, ba ta yi rai ba. Albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Domin kashe mu kuke yi. Kisan da kuke mana yafi wannan zagin da nake raɗaɗi. Domin ku muƙiyanmu ne. Kuna kashe mu. Kuna yanka mu. Kuna korar mu daga ƙauyukanmu. Kuna hana mu noma. Ku ebi matanmu ku shiga masallaci da su ku yi faɗe Fulani. Amma duk da haka dai ku la'antattu ne, tsinannu ne, wulaƙantattu ne, ‘ya'yan cire ne, ‘ya'yan zina ne, ‘ya'yan gaba da alfatiya, gypsy, gypsy, gypsy. Amma kuke raɓawa da sunan Hausa. Na ga tsinannen albarka Aminu Bayero ma ya rubuta a motar sawai magajin Rumfa. A'a, magajin Daba ne. La'antattu, tsinannun albarka. Wannan rana da kuka ƙirƙiro ta. Shekarun da ka faɗa ba haka ba ne. Lokacin da aka ƙirƙiro wannan, in ma ka an haife ka to kana ƙaramin yaro. Yau shekara 38. Waɗanda suka ƙirƙiro wannan ranar, Abubakar Gumi ne, uban Ahmad Gumi, da shi da wannan ɗan ta'adda Sunusi Lamiɗo Sunusi. A shekarar da aka ce a Makka, Allah ya ji kan Malik Fahad, aka ce a kawo harsuna guda biyu a Afirka za a aika aikin hajji da umara da su ana tarjama. Da yake la'antattu ne ku, sai kuka ce Fulatanci da Sawahili. Aka yi bincike aka gano ƙarya ce irin taku ta Fulani Da ƙiyayya da ƙyashi da baƙin ciki, tsinannin albarka. Kuka sa aka yi ta kashe-kashe a lokacin da aka yi tarjama da harshen Fulatanci. Shine ummal aba'isin Saudiya ta turo aka yi bincike a Afirka, aka gano harshen Hausa da harshen Sawahili su suka fi kowa yaɗuwa. Tun daga wannan Abubakar Gumi da Sunusi Lamido Sunusi suka ce to tun da ba za a iya ruguje harshen a rushe shi ba, a rushe al'ummar gaba ɗaya, harshen kuma a karɓe shi. Kuma in bayan shekara 200, 300 ko 250 a fito a ce Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce. Yaren ma na harshen Hausa ku ne kuka inganta shi, ku ne kuka yaɗa shi a duniya. Allah ne maka godiya, shekara 2 da in faɗa wa mutanen Hausawa wannan magana duk duniya ta ji. Sai ga Abubakar Riba ya fito ya maimaita wannan maganar da na faɗa. Kai kuma kana so ka aikatar da shi. Dan ubanka, wannan ranar da ka ƙirƙiro ta 26 ga watan 8 ba kai ka ƙirƙiro ta ba, Abubakar Gumi ne da Sunusi Lamido Sunusi, waɗanda kuma suka shirya wannan duk abubuwan da kuke. Ƙungiyar Miyetti Allah ce. Ƙungiyar Miyetti Allah, kai mamba ne a Miyetti Allah, a gaba gaba a Miyetti Allah. Mun san irin makirci da kuke a rubuce-rubucen ku. Don ubanka, shege la'antacce, Allah ya tsine uwar da ta haife ka, Allah ya la'anci uwar da ta haife ka, Allah ya kaskanta ka. Wannan yar taka Allah ya ɗora mata cutar da ba ta da magani, Allah ya kaskanta ta, Allah ya sa ta zama babbar ƴan luwaɗi, ta zama babbar karuwa, ta zama la'antacciya a cikin kabilar Fulanin ma ai ka tsattar mata da yawu, ta fi kowa fajirci da zina da ƙasƙanci da wulaƙanci. Allah ya tsine wannan ƴar taka, Allah ya haɗa ta da cutar da ba ta da magani. Wannan Allah ya sa uwarta ta ji wannan tsinewar da nake wannan ƴar taka da ka haifa. Allah ya tsine mata albarka, Allah ya haɗa ta da ciwon da ba da magani. Ku yi ta fama, bata mutu ba, bata rai ba. Duk abin da ka samu a albarkacin Hausa ka kashe, kuma ƴar bata samu lafiya ba, kuma ka mutu ka bata tana nan da ranta, bata mutu ba, bata yi rai ba. Allah ya la'anci ƴarka, Allah ya la'anci uwarka, Allah ya la'ance ka Abdulbaki Jari. Dan ubanka, me isa baka magana da harshen Fulatanci? Allah ya tsine wa Sardauna, Allah ya tsine wa Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, Allah ya tsine wa Ɗahiru Bauchi, Allah ya tsine wa Azazzagi, Allah ya tsine wa Kariballa, Allah ya tsine wa sarakunan Fulani gaba ɗayansu, Allah ya tsine wa malaman Fulani da 'yan Izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya. Allah ya tsine muku gaba ɗaya, Allah ya ƙasƙanta ku, Allah ya wulaƙanta ku, Allah ya tozarta ku. Wannan yanzu na fara, yau 5 ne maka, gobe 7. Abinda za ka ji gobe ya fi wannan. Da ni da kai shege ka fasa. Kai Abubakar Riba, faɗa wannan ɗan iska abinda kuka shirya. Kai da yake Allah ya matsa bakinka ka wanke ni, ka fito ka faɗa shekara 2 da na faɗa aka ƙaryata ni, yau gashi kai ka fito ka faɗa. Faɗa masa kuma bayan nan akwai wani ɗan iska shi ma mawaƙi, faɗa. Kai kuma Albani Zaria, sai ka rufe min magana ta.
Na ɗaya kenan. Na biyu, yaren da muke magana da ita da shi yanzu, Hausan da muke magana, Fulani ne suka kai wannan yare inda ya kai yanzu. In kai Bahaushe baka sani ba, Fulani ne suka kai yaren Hausa inda yake a hali yanzu. Wanda ya rubutu a Hausa, jari magana jari ce, Abubakar Imam Bafulatani ne. Duk duniyar Hausa ba samu wani marubucin da ya kai shi ba har yanzu. Bafulatani ne. Mawaƙi na Hausa wanda har duniyar Bahaushe babu irinsa a hali yanzu, Bafulatani ne, shine Shata. Mafi yawan ƴan dirama da ƴan fina-finan nan da ke yada harshen Hausa a kafafen yada labarai da fina-finai, mafi yawan su Fulani ne. Saboda Hausa bata kai gejin da ta kai yanzu ba sai da albarkar Fulani.
Wannan ne ba zan bar ku ba. Wannan ba zan bar ku ba. Ka kalli idanka, ka kalli idan Abubakar Riba. Daga ganin idan ku ido ne kamar na alade. Ƙwayar idan ka, dan Allah ka kalli madubi ka ga kamar ƙwayar idan Abubakar Riba yake duka akan akwai DNA ɗin enamo a jikinku, na dabbobi a jikinku. Idan ka ba idan Hausa ba ne, ka kalli goshinka, ka kalli haƙwaranka, ka kalli kunnuwanka. Dan Allah dan Annabi, kayi kama da mutum? Akwai jinin dabbobi a jikinku, shi yasa ƴaƴanku, shi yasa matanku suke haifar ƴaƴa da jela. Ku mayu ne Fulani, ku mayu ne. Ba mu san luwaɗi ba, ba mu san zina ba, ba mu san garkuwa da mutane ba, ba mu san maita ba, sai da Fulani kuka shigo ƙasar Hausa. Zan ci gaba da tona maka asiri Abdulbaki Jari, wanda bai san gaskiyar ku ba ma zai san gaskiyar ku gobe. Abinda zaka ji sai ya baka mamaki.
Ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe bane. Bafulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani.
Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.